Mai girma sakatare, ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da matsayinka.
Ni sunana Abdulrahman Zakariya, kuma ni ne sakatare na Kano Plastic Waste Recyclers.
Daga murya, ranka ya daɗe.
Yauwa, sunana Abdulrahman Zakariya, kuma ni ne sakatare na Kano Plastic Waste Recyclers Association.
Kuma mai kam
Mai kamfani?
Sannan ni ne nake gudanar da 5A Plastic General Enterprises. Shi ne sunan kamfanin da nake gudanar da harkokin mu a wajen.
Wani irin hada-hada kake a kamfanin ka?
Wani hada-hada?
To, mu muna harka ne ta plastic waste recycling. Muna siyan roba da aka gama amfani da ita, sannan mu yi processing, sannan mu sake mai da ita mai amfani, mu tura ta zuwa ga kamfaninnikan da suke sarrafa robobi da leda, suna siya daga gare mu domin ci gaba da yin ayyukansu na yau da kullum.
To ranka ya daɗe, akalla adadin mutane nawa ne ke cin abinci a ƙarƙashin wannan kamfani?
To, a alal aƙalli dai waɗanda muke aiki da su direct labor, suke mana direct aiki, aƙalla sun kai mutum 12, saboda muna da shifting, kowane shifting akwai mutum huɗu. So kuma akwai waɗanda suke mana wankin kaya da sauransu. Wannan su ne wanda muke aiki direct da sun kai mutum 12, wanda kuma suke mana indirect aiki, wannan dai Allah ne ya san adadin su, saboda kullum sai an samu wanda za su zo su yi aiki a su samu wani abu.
To, bari da a matsayinka na sakatare na jiha gaba ɗaya, ya kake ganin gudunmawar da wannan ƙananan masana'antu suke ba wa jihar Kano wajen tattalin arzikin ƙasa?
To, alhamdulillah, ni na sha faɗa cewa ita ƙananan masana'antu, harkar ƙananan masana'antu ita ce ƙashin ci gaban kowace ƙasa a duniya, kuma musamman wannan harkar tamu ta plastic waste recycling harka ce mai sauƙi da take da matuƙar amfani da muhimmanci. Kaga na farko ma dai a ɓangaren environmental hazard muna ba da gudunmawa, don yawancin kayayyakin da muke sarrafawa idan aka bar su a ruwa, kamar yanzu a lokacin damuna, za su iya toshe hanyar ruwa, a samu ambaliya da sauran abubuwa. Bayan nan kuma muna rage wa gwamnati aiki wajen ɗiban matasa aiki, musamman a wannan lokaci da insecurity yayi yawa, muna ba su ayyukan yi. Kaga nan ma muna taimakawa gwamnati. Sannan kuma muna biyan haraji, kuma muna biyan haraji na VAT. Duka muna da hanyoyi da dama muna taimakawa gwamnati.
Mai girma sakatare, mutane suna ta koke-koke a matsalar wuta, ga kuma wutar jihar ta zo nan mata wannan. A matsayin ku na ƙungiya, kowane ƙoƙari kuke na magance wani matsaloli da suke damu, kuma kowane ƙoƙari kuka yi dai akan wannan magance abin da suke damu?
So alhamdulillah, irin ƙoƙarin da aka yi ne ma yasa har wutar jihar Kano ta zo. To kuma sai dai kaga mu ɗin a Dakata ɗin muna da yawa gaskiya, kusan muna ɗaukar almost 22 megawatt a Dakata. So akwai kulostoci, fidoji guda uku da muke da su. Akwai Rumawa feeder wadda tana ɗaukar kusan megawatt 4 zuwa megawatt 5. Akwai Flour Mills tana ɗaukan megawatt 7. Akwai munan Rangaza feeder muna ɗaukan megawatt 11. Kuma wutar Kanan ma gaba ɗaya nake jin bata fi megawatt 10 ba. To amma dai alhamdulillah zuwan ta yayi amfani, domin su waɗanda suke ba mu wuta kamar sun samu kishiya kenan. So kamar yanayin ba da wutar yana ƙara inganta. Alhamdulillah, wannan shine a
To me za ka ce game da kamfanin wala Allah ko da wani zai ga shirin ya sha'awar mu'amala da kai?
Na'am. To kusan mu dai muna ba wa kamfaninnika da suke sarrafa robobi kaya ne. Kuma gaskiyar magana suna zuwa su same mu, don kamfaninnika yawanci ba za su iya gudanarwa da su ba sai da kayan mu, saboda material sabuwa ta yi tsada. So duk dai wanda yake neman mu, ga mu nan muna nan Dakata Kangon Kaloma, opposite WAEC office, insha Allah.
Lambar waya ga neman ƙarin bayani.
Lambar waya ta 090 20 20 25 20.
Mun gode.
Sunan kamfanin ka again da address.
5A Plastic and General Enterprises.